Barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran duniya. Sunana Khadija Salim Kandarawa. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayar da umarnin dakatar da fitar da ɗanyen man kaɗe daga ƙasar nan na tsawon watanni 6 domin ƙarfafa sarrafa shi a cikin gida da bunƙasa harkar masana'antar man kaɗen, wanda kashi 95 na masu sarrafawa mata ne. Tinubu ya bayyana man kaɗe a matsayin arzikin Najeriya da ke cikin daji. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya sanar da matakin a wurin taron masu ruwa da tsaki daga ɓangarori daban-daban a Abuja, kuma shi ne zai jagoranci kwamiti na musamman da aka kafa domin faɗaɗa shirin sarrafa man kaɗan a cikin gaggawa. Kashim Shettima ya ce wannan ba mataki ne na kawo cikas ga harkokin cinikayya ba, sai dai an ɗauki matakin ne domin samar da daraja ga ƙasar da ƙara samar da ayyukan yi da kuma ƙara kuɗaɗen shiga. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ASUU ta koka da cewa da yawa daga cikin membobinta suna wahala da kuma koyarwa cikin yunwa da rashin kayan aiki a ɗakunan karatu da ɗakunan gwaji, tare da fama da matsalolin rayuwa da ayyukansu. Shugaban ƙungiyar ASUU, Farfesa Christopher Piwuna, ya bayyana haka jim kaɗan bayan ƙungiyar ta gurfanar da zanga-zangar ƙasa baki ɗaya a ranar Talata, domin neman gwamnati ta cika yarjejeniyar da suka kulla tun shekarar 2009. Farfesa Piwuna ya jaddada cewa idan gwamnati ba ta ɗauki mataki ba kan buƙatun nasu, za a iya shiga wani yajin aiki na dindindin, wadda hakan zai tsayar da harkokin karatu a jami'o'i. Ƙungiyar ta ASUU dai tana buƙatar ƙarin kuɗaɗen tallafi ga jami'o'i da inganta yanayin aiki da 'yancin gudanarwa da kuma 'yancin yin bincike, a cewar shugaban nata. A nan kuwa, shugaban hukumar jiragen ƙasa ta Najeriya NRC, Kayode Opeifa, ya ce ya ɗauki alhakin hatsarin jirgin ƙasa da aka samu ranar Talata lokacin da jirgin ya kama hanya daga Abuja zuwa Kaduna. A tattaunawarsa da manema labarai, Opeifa ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen binciken abin da ya sanya jirgin ya kauce daga kan layi, lamarin da ya yi sanadiyyar jikkata fasinjoji bakwai wadda suke samun kulawa a asibiti. Ya ce bayan neman gafarar 'yan Najeriya, a matsayina na shugaban hukumar, na ɗauki cikakken alhakin abin da ya faru. Opeifa ya tabbatar da cewa duk da cewa hatsarin bai kamata ya faru ba, NRC za ta tabbatar hakan bai sake faruwa ba a nan gaba. Rundunar 'yan sanda a ƙasar Amurka ta tabbatar da mutuwar ƙananan yara biyu bayan wani ɗan bindiga ya buɗe wuta kan wani coci cike da ƙananan yara. Babban jami'in 'yan sandan yankin O'Hara ya ce maharin na ɗauke da bindigogi uku a lokacin da ya ƙaddamar da harin, kuma ƙananan yara biyun da suka mutu tuni aka sanarwa iyayensu. Ya ƙara da cewa baya ga haka wasu ƙarin mutane 17 sun ji raunuka, kuma 14 daga cikinsu ƙananan yara ne, waɗanda tuni aka garzaya da su asibiti, yayin da ɗan bindigar ya rasa rayuwarsa. To, ƙarshen takaitaccen labarin namu na daidai wannan lokaci kenan. Za ku iya bibiyar mu domin samun waɗannan da ma ƙarin wasu labaran a shafukanmu na sada zumunta da ke kan TikTok, Facebook, Instagram da ma shafinmu na X a kan JKD Media da JKD Media_. Ni da na gabatar da labaran, Khadija Salim Kandarawa, nake cewa mu kasance lafiya.